Wayannan abokan karatun shi Malam Yahaya Masussuka ne, wanda wasu daga cikinsu na tarar da su, na san su, sun san ni, waɗansu kuma an ba mu labarin su, mun same su suna tafiya garuruwa suna wa'azi, ana gaya mana cewa nan makarantar suka yi karatu. Wanda ni ma na yi karatun allo a makarantar, kuma nan na fara koyan tafsirin Alƙur'ani, ko in ce tarjamar Alƙur'ani. Tare da cewa fa shi Malam Ali Masussuka ɗin nan ba ɗan Kala Kato ba ne. Yana karantar da tafsirin Alƙur'ani, yana yin tafsirin Alƙur'ani, yana koyar da Alƙur'ani, sannan kuma yana koyar da littattafan hadisi da littattafan fiqh. Yana koyar da tarjama kuma yana koyar da tafsiri. To a nan ne kaga wayannan alaƙoƙin su nake cewa sun haɗa ni da shi Malam Yahaya Masussuka. Da haka na san shi fiye da yasu wasu da suke bibiyar suna ganin. Don wani abin da ya ban mamaki shine wata rana na hau mota daga nan zan je karatu cikin gari. Sai na ga wani fasinja ya kalli direban, sai suka ɗan yi magana, sai suka yi dariya. Sai aka ce mu akar makalla zo ka hau gaba. Sai muka hau gaba mu uku da ni da su kenan. To da aka tashi sai aka kunna mun karatun shi Malam Yahaya Masussuka inda yake against din littafi. Sai wannan ya kalli wannan sai su yi murmushi. Suna ganin zai mun wa'azi daga nan ne zuwa Kubo in gane cewa littafi ƙarya ne. To abin da ya ban mamaki sai ce to su wayannan ba san ba shi malamin nasu waje ɗaya muka tsotso karatu da shi. To wannan shine na uku daga cikin malaman su shahararru fitattu a wannan lokaci, kuma wanda ya fi kusan kowanne yawan mabiya akan wannan aƙidar, domin yana aiki da ita, yana tallata ta, kuma yana amfani da kafofin sadarwa na zamani da kuma makarantu irin na zamani wajen karantar da mutane wannan aƙida ɗin. To a taƙaice dai wayannan su ne manyan malaman su fitattu kuma tsayayyu jajirtattu akan wannan aƙidar arewacin Najeriya. Na'am.
Malam, menene su me kamar me da menene hujjojinsu, kamar me da me suka riƙe a matsayin hujja wanda suke gina wannan aƙida a kanta?
To idan aka yi magana akan hujjoji ko mu kira su shubuhohi, tare da cewa dama a shari'a abubuwa ne guda biyu, duk wanda ka gani ya hau kan shari'a ko ya hau kan ɓata, to akwai abin da ya dogara da shi. To ita wannan madogara ita ake kira hujja, ita ake kira dalili. Idan ita wannan madogarar da mutum ya riƙe akan aƙidar da yake yi, sai zama wannan madogarar ingantacciya ce, ta tabbata daga Allah da ma'aikinsa take, sai a ce yana da dalili na yi. Hannun wannan malami da ake kiransa Malam Marwa Mai Tatsine.
Masha Allah. To malam, wata tambayar, su waye malamansu?
To babu shakka 'yan tatsine ko 'yan ƙalaƙato ko alƙur'aniyun suna da malamai sosai a nan ƙasar. Waɗansu sun mutu, waɗansu suna raye. Amma dai daga cikin malamansu waɗanda suke raye a yanzu mafiya shahara, kuma waɗanda suka yi karatu sosai, wanda idan ka samu ɗaya daga cikin mabiya wannan aƙidar suke mai da ra'ayinsu zuwa ga waɗannan malaman, to kusa in ce babu kamar malamai guda uku. Akwai wani malami a Kano, duk da cewa shi a aƙidar ma tasu ta tsine ɗin ko ƙalaƙatan ya saɓa wa karantar wasu wa'annan, kuma ya fi su ɓata, amma kuma ya fi su gaskiya a ikirarinsu. Sakamakon shi ya ma ce ayyukan da su suke yi na ibada kamar sallah da aikin hajji da sauran ayyuka na ibada, su wayannan 'yan tatsinin ko wayannan 'yan ƙalaƙatun ko wayannan alƙur'aniyun ɗin ba daidai suke yi ba, saboda abin da suke yi ayyuka ne da aka koye su a cikin littattafai ba a cikin alƙur'ani ba. Da haka yana nan a Kano, shi sallarsa raka'a ɗaya yake yi, kuma a cikin sallarsa baya kama gwiwa a matsayin ruku'u, sannan baya karatu a cikin sallah, sannan in idar da sallah baya sallama, domin ya ce duka wayannan abubuwan ba su zo alƙur'ani ba. Ana kiransa Malam Abdullahi in ba na manta ba, a nan Hausawa yake a Kano. To yana ɗaya daga cikin malamansu gaskiya shahararru, fitattu, masu ilimi da karatu sosai. Dan yayi karatun Alƙur'ani yana da hadda irin ta ƙwaƙwaf, ta yadda duk ayar da ka ja masa Alƙur'ani zai ce maka a sura kaza ce aya ta kaza. Sannan kuma ya karanta Larabci, sai yayi maka li'irabin ayar kafin ya maka bayanin abin da ya fahimta akai. To wannan yana daga cikin malamansu mafiya haɗari a wannan lokacin. Na biyu akwai Malam Ɗangungu, wanda asalinsa ɗan Izala ne. An yi da'awar Izala ta farko farko da shi, shi kuma yana nan a garin Kaduna. Yana da manyan makarantu ko babbar makaranta a garin Kaduna, Qur'ani zalla suke bi. Ana kiransu ‘yan ƙalaƙato Da cewa idan aka ce ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai su ce a Kala Kato ne, ma'ana wani ƙato ne ya je ya zauna kawai ya ƙirƙira ya faɗa, sai aka ce Annabi ne ya faɗa. Da haka su ba su taɓa yadda cewa hadisan nan Annabi ne ya faɗe su ba. Da haka wani ƙato ne ya faɗe su. To da suke cewa Kala Kato, wani ƙato ya ce, to sai aka yi musu laƙabi da wannan kalmar da suke faɗa, ake ce musu ‘'yan Kala Kato. Na uku, ana kiransu ‘'yan tatsi ne, sabida aƙidar a nan ƙasar ta zo ne ta bakin wani malami da aka yi a shekarun baya, kusan shekara 40 za a ce ko da ɗan kaɗan haka, ko wani abu da ya kama da wannan, wanda shi malamin ana masa laƙabi da Mai Tatsi ne. Kuma kamar yadda masu tarihi suka gaya mana, abin da ya sa aka masa laƙabi da Mai Tatsi ne, saboda baya jin cikakkiyar Hausa, mutumin ƙasar Kamaru ne. Shi ya zo da wannan aƙidar arewacin Najeriya, ya yi rayuwa a Kano, yana karantar da mutane cewa duk littattafan duniyan nan ƙarya ne inda ba Alƙur'ani ba. To idan a cikin wa'azinsa in ya faɗi magana irin ta ɓacin rai ɗin nan, sai ya ce Allah tatsi ne. To sai ake cewa sai aka yi musu laƙabi da Mai Tatsi ne. To bayan abubuwa da suka faru na faɗa tsakaninsu da gwamnati, sai ya zama cewa wannan aƙidar tana nan tana ci gaba da yaɗuwa a ƙarƙashin ƙasa, sai ake kiran masu dangantuwa zuwa ga wannan aƙidar cewa 'yan tatsi ne. So wannan shine a taƙaice game da abin da ya shafi wayannan sunayen nasu.
To masha Allah. To malam, daga ina ne suka samo asali, ita aƙidar ta samo asali? Kuma menene asalin aƙidar?
To ita wannan aƙida, idan ana magana akan asalinta da ɗaɗɗen asalinta ta inda aka samo ta, sai a ce aƙida ce ta Mu'tazilawa. Kuma Mu'tazilawa suna cikin aƙidu waɗanda sun daɗe a duniya. Suna daga cikin aƙidu na 'yan bidiyo'i na farko-farko.
Tun na farkon zamani.
Bayan Shi'a sai Khawarij sai Mu'tazila. Wayannan su ne aƙidu waɗanda suka fi daɗewa a cikin aƙidu waɗanda suka saba wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine asalin aƙidar. Amma kamar yadda na faɗa, mu a nan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ta zo mana idan waɗannan maganganun suna nan, musamman kuma kan abin da ya shafi alƙiyama, zaka samu maganganun kamar suna cin karo da juna. Amma duk hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun sahabbai sun warware waɗannan masail ɗin. To da haka a taƙaice wannan shine hujjoji na wayannan bayan Allah, Malam Musa. Menene abu na ƙarshe?
Abu na ƙarshe shine ina so malam a taƙaice mana bayanin ta yaya ɗalibai, ma'ana ɗaliban ilimi, za su iya kuɓuta daga sharrin waɗannan mutane.
To gaskiyar magana, ɗaliban ilimi, musamman ma ɗaliban Alƙur'ani, suna cikin wani haɗari babba game da sharrin wayannan mutanen. Hanyoyin kuɓutar su ne: abu na farko, mutum ya tsarkake niyya wajen koyon addini, kuma ya sani addini ba a yin shi da zafin kai, ana yin addini da karatu. Ya kwantar da kansa, ya yi karatu, ya tsaya ya bi a hankali, ya fahimci karatu, sannan ya yi amfani da hankalinsa, domin su suna amfani da hankali ne. To idan za su yi amfani da hankali su yi ma ƙarya, ya kamata kai ka amfani da hankali ka gane cewa ƙarya suke yi. Domin dai shi zai karanta maka aya kuma ya maka tarjamar ayar a cikin minti 1, amma kuma ya tsaya yana maka bayani na minti 10 na raɗin kanshi, kuma ya ce maka Annabi shi bai yi irin wannan bayanin da ya karanta Alƙur'ani ba. To kai ina hankalinka yake zaka yi da gaske shi? In dai shi sai da yawa Alƙur'ani sharhi, sai da yawa Alƙur'ani bayani aka gane, to yaya wanda Allah ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani litubayyana linnasi, dan ka yi wa mutane bayani ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Wa anzalna ilayka alkitaba ko litubayyana linnasi, mun saukar maka da littafin nan dan ka yi wa mutane bayani ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu, wala'allahum yatafakkarun, ta yiwu bayanin ka ya sa su yi tunani. To kuma sai ya ƙaryata bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, amma shi sai ya ma bayani kaka yadda. Sannan a cikin maganganu da zai zo yana maka, in ya ce maka babu wani abu face yana cikin Alƙur'ani, sai ka zo idan ya maka karatu sai ce maka sahabban Annabi sun yi kaza, Sun ce kaza, sai ka ce masa a ina ka san annabi yana da sahabbai? A ina ka san yana da sahabbai? Kawo mana ayar da ta gaya maka annabi yana da sahabbai. Wataƙila ya ce maka zai kulle sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. To ai sahibihi sahabinsa aka ce guda ɗaya. Eh, amma ina ka samo ayar da ta ce maka yana da sahabbai? Sannan sai zai ce maka akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu, akwai waye. Idan ya zo baka wannan labarin sai ka ce duk ina ayar da ta baka labarin wayannan sahabban. In ya ce ma ai tarihi ne ya tarihanto, to shi kuma tarihi ya tarihanto rayuwar Umar da Abubakar da Usman, amma bai rawaito rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya ce maka lokacin da Abubakar ya raka manzo Allah suka yi hijira za a kashe shi a garin Makka, ina ayar? Babu. Sai ce ma tarihi ne. To shi kuma wannan tarihin ya kasa ce maka ga yadda manzon Allah ya yi sallah, ga yadda ya yi alwala. Abin da zai baka mamaki shine shi fa alqur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa minal jinnati wan nasi, a cikin sabon manzon Allah ƙwaya ɗaya faɗi sunan shi, shine Zaidu. Amma in banda shi babu wani sahabi da Qur'ani ya faɗi sunan shi. Amma duk ƴan ƙalaƙatun nan suna faɗin sunayen sahabbai a wajen wa'azi. A cikin mata kakkaf mace ɗaya alƙur'ani ya faɗi sunanta, ita ce Maryam. Da haka sunan mamansa Hajara babu ita alƙur'ani, sunanta Aisha ne babu ita alƙur'ani, sunanta Ummu Salma ne babu ita alƙur'ani, sunanta Adama ne, ko ma me sunan mahaifiyar shi da ƴar shi da ya raɗa da matar da yake aure duk babu sunansa a cikin alƙur'ani. Kuma ya yarda wayannan sunayen akwai wayanda suka dace, akwai wayanda ba su dace ba, amma bai yarda akwai littafin da ya koyar da haka ba. Ina kuskuren da ya wuce wannan? To wannan shine abin da ya kamata ɗalibi ya riƙa fahimta. Yaya mutum zai zo yana ƙaryata abu kuma yana aiki da abin dare da rana?
Masu kallon mu da sauraron mu, duba da yanayin lokaci za mu tsaya nan.
Idan ta zama mai rauni ce ita wannan hujjar, sai a ce to ya samu shubuha, ma'ana abin da ya riƙe din ya rikita shi, ya samu rikici, ya samu rudu. So don haka hujjojin yan ƙalaƙato ba za mu kira su a matsayin dalilai ba, sai dai mu kira su a matsayin shubuhohi. Domin duk wanda suka jefa wannan shubuhar zai tsaya yi tunani ya ga cewa eh, in dai ba ya sami wato wani foundation mai kyau akan abin da ya shafi ilimin aƙida ba, to babu shakka musamman ga ma'abucin alƙur'ani, musamman ga ma'abucin karatun alƙur'ani, to zai ji a ransa cewa kamar ko suna da gaskiya. Ga abubuwan nan kamar haka. Na farko, suna cewa alƙur'ani ya zo da komai. To tunda alƙur'ani ya zo da komai, me yasa za mu nemi wani abu a waje? Sai su karanta maka ayar alƙur'ani, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul an'am cewa ma farratna fil kitabi min shay'in. A cikin wannan littafin ai ba mu rage komai ba, ba abin da muka bari a cikin wannan littafin. Gaskiya ne, maganar Allah ce, tare da sabanin malaman tafsiri akan cewa wane ma littafin ake nufi. Wasu malamai suka ce littafi a nan gurin abin da ake nufi shine Lauhul Mahfuz. Allah yana magana cewa duk abin da ka sani a duniya, da wanda baka sani ba, da wanda ya faru, da wanda ba zai faru ba, da wanda zai faru nan gaba, Allah bai rage komai ba, ya rubuta shi a cikin littafi tsararre, shine Lauhul Mahfuz, wanda aksarin malaman tafsiri akan haka suka tafi. To muƙaddara ma tunda akwai malaman tafsirin da suke ganin cewa eh, ana nufin alqur'ani ne, ba mu rage komai a cikin alqur'ani din ba, hakan ma gaskiya ne, ba abin da Allah ya rage a cikin alqur'ani. To sai dai ba abin da aka rage a cikin alqur'ani, komai an yi bayanin shi dalla dalla, ko kuwa komai an yi ishara zuwa ga inda za a samu bayanin shi. To hujjar ta farko kenan, Allah bai bar komai cikin alqur'ani ba. Ba mu da jayayya da su akan cewa Allah bai bar komai a cikin alqur'ani ba. Sai dai shi alqur'ani abin da yasa aka ce Allah bai bar komai a ciki ba, saboda shi alqur'ani ya gaya maka kayi kaza, sannan ya gaya maka ga inda zaka je ka koya kayi. Kaga ba rage ma komai ba kenan. Kamar da Allah ya ce wa ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu fantahu. To kaga amma idan suka ja suka doge akan cewa a'a, ai ana nufin cewa babu wani abu da za a yi na bautawa Allah a cikin alqur'ani, a face yana cikin alqur'ani, to nan ne ake zuwa musu da tambayoyin da kuma ba su da amsar su.
Domin idan ka tambaye suka ce musu sallah da muke yi sau 5 a rana, in muka zo magariba mu yi raka uku, in muka zo isha mu yi huɗu, asubahi mu yi biyu, azahar mu yi huɗu, la'asar mu yi huɗu, ba su da amsar wannan. Amsar da za su baka shine dai wannan littafin, yanzu nasu littafin za su yi su karyata wancan. Saboda kamar yadda na taɓa jin shi Malam Yahaya masa suka yana bayani da aka yi masa tambaya akan wannan, sai yake cewa ai ita sallah mala'iku ne suka fara yin ta. In ka tambaye shi a ina ayar ba zai iya baka bayani. To da mala'iku suka fara yin ta sai aka yi yaya? Wai Allah ya ce alhamdulillah fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya kirkiri a halitta sama da ƙasa, kuma ya sanya mala'iku ma'abuta fuka-fuki, wasu masu fuka-fukai uku, wasu masu fuka-fukai biyu, wasu masu fuka-fukai hurhudu. Ya khluqu Allahu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama. Sai su ce ai wannan fuka-fukin mala'ikun da ake magana shine raka'o'in sallah. Masna din asubahi ce, wa sulasan ai magariba ce, wa ruba'a azhar ce da la'asar da isha. To kaga yanzu ya ƙaryata hadisi, ya kawo tatsuniya a wurin.
Kawo tatsuniya.
Wanda inda wanda ake gaya mawa yana da background na ilimi da aƙida, sai ya gano cewa to wannan da ya faɗa yanzu yau shine yake bayanin ga yadda za a yi sallah. To ina ga wanda suka yi rayuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ka yadda Alqur'ani ya zo da magana sallah, ya ce wa aqimu salata wa atu zakka. Amma yaya za a yi sallar, yaya za a ba da zakkar, me za a bayar wa zakkar, wannan annabi ne yayi. Kuma in dai ka yadda annabi aka ba alqur'ani, kuma ka yadda shi aka saukarwa alqur'ani, ka yadda umarnin da alqur'ani yake bayarwa shi aka fara bamawa, to dole ka yadda kuma yayi aiki da wannan umarnin. To kuma da yayi aiki da wannan umarnin, shi alqur'anin bai sake saukowa yayi bayani ya ce ga yadda annabi din yayi ba. Akan alkiyama ne Allah ya magana ya ce fa yawma idhil la yus'alu an zambihi insun wala jan. Wannan wunin wani wuni ne wanda ba wanda za a tambaya game da zunubin shi, ko mutum ko aljani ba za a tambayi kowa ba. Alkiyama ce, kuma kowa ya da alkiyama ce. Shi kansa an kace masa wani wuni zai ce maka ranar alkiyama ne, ba wanda za a tambaya game da zunubinsa. Kuma a cikin alqur'ani sai ka ji Allah ya ce waqifuhum Innahum mas'ulun.
Innahum mas'ulun.
Ku tsaye da su za a tambaye su, ku tsaye da su sai an tambaye su. To idan ya zo ya ce a ai waccan ayar cewa ta yi ba za a tambaye su zunubansu ba, nan kuma tambayar za musu shine malakum la tanasarun, me yasa ba za ku taimaki juna ba? Shine tambayar ko? To sai mu koma wani wurin kuma inda Allah yake cewa ranar Allah ce za a tambaye su aina shuraka'ukum allazina kuntum tazumun, aina shuraka'ukum allazi kuntum iyyahu ta'budun, ina gumakan naku, ina abubuwan da kuke bauta ma. Wannan ba zunubi ba ne? To gashi Allah na tambaye su. Sai ka ce alqur'ani ba gaskiya ba ne? Sai ka ce ya tufka ya warware? A'a, kai ne baka san me ake nufi a can ba, baka san me ake nufi a nan ba. To wannan bayanin da za a yi maka na cewa can kaza ake nufi, nan kaza ake nufi, shi wannan bayanin wa ya kamata ya yi shi? Wanda ya zo da alqur'ani ko wanda yake karanta alqur'ani?
Wanda ya zo da
Wanda ya zo da alqur'ani. To idan yayi wannan bayanin an ɗauko an zo maka da shi, shi wannan bayanin ba wanda ya kira shi alqur'ani, dole a kira shi hadisi. To in ka ce a ajiye wancan bayanin da ya zo a cikin Bukhari, yanzu kai kake jira aka ba da bayanin alqur'ani ba wanda ya zo da alqur'ani ba.
Bai yiwu.
Sannan a cikin alqur'anin nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna.
Wala yatasaalu.
Ya nuna ranar alkiyama ba mai tambayar kowa. Amma wani sai ka ji an ce me wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. Sai ga sun fuskanci juna suna tambayar juna. Sannan a cikin alqur'anin nan Malam Musa, Allah yake cewa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksubun. Suratu Yasin ko? Ranar harshen su zai yi shaida. A'a, suratu Nur. Ranar harshen su zai shaida akan su, hannayensu za su yi shaida, kafafuwansu za su yi shaida akan abubuwan da suka aikata. A cikin alkur'anin ka dawo suratu Yasin kuma ya ce maka al yawma nakhtimu ala afwahihim, ranan yau za mu kulle bakin su ba zai magana ba. Can an ce harshen su zai shaida, Na aka ce kulle bakin za a yi, ba zai yi magana ba. Kuma duka ranar alkiyama ce, kuma duka Allah ne ya faɗa, kuma duka alƙur'ani ne, kuma babu ƙarya ciki, kuma ba tufka ce da warwara ba. Da haka kai ɗan ƙalaƙato da ke cewa hadisi yana tufka da warwara, a'a, yadda wannan ayar da ta zo kamar ta ci karo da juna, sai an nemi bayani daga waɗanda suka yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ya musu bayanin ga yadda take nufi. To haka wancan hadisin da kaji kamar ya ci karo da juna, su ake tambaya a ce mai manzo Allah yake nufi da ya ce kaza da ya ce kaza, domin su suka fi sanin Annabi fiye da kowa, su wahayi ya sauka a gaban su, su sa koyi addini a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na shida kuma, wanda ina ganin saboda yanayin lokaci wataƙila zai zama abu na ƙarshe ko, da suke kafa hujja da shi wajen cewa hadisan Annabi ba gaskiya ba ne, suna cewa shi hadisi yana ƙaryata Alƙur'ani. Kuma babu wani hadisi da yake ƙaryata Alƙur'ani, babu. Yadda dai in aka samu ayoyi ake ganin kamar sun ci karo da juna, ake neman bayani a wajen ahlul Qur'an. In na ce ahlul Qur'an, ina nufin waɗanda Alƙur'ani ya saukar da yarensu a gabansu, suka koye shi a wani wanda aka saukar wa shi, wanda wannan bayanan nasu aka rubuta ake kiransu hadisi. To ake neman bayani wajen su warware wannan ayar kaza take magana, wannan kuma kaza take magana. To haka idan an samu hadisi ake neman bayanai a cikin waɗannan littattafan da suka rubuta, sai su ce da manzon Allah ya ce kaza, kaza yake nufi, da ya ce kaza kuma kaza yake nufi. A ƙarshe sai kaga babu tufka da warwara a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda babu tufka da warwara a cikin Alƙur'ani, sai da ilimin mutum ya gaza. Wayannan misalan a cikin Alƙur'ani suna nan da yawa. In ba dan program ne wanda ya shafi media ba, da ina dinga kawo maka ayoyin Alƙur'ani kama daga halitta sama da ƙasa, wanda wata aya take nuna cewa a kwana 8 aka halitta sama da ƙasa, ga wasu ayoyin kuma sun ce a kwana 6, kamar wadda wata take nuna cewa ƙasa aka fara halitta, wata kuma ta nuna sama aka fara halitta. Allah ya game da hadisi ba ba hadisi kariya ba. Shi Alƙur'ani Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne masu tsare Alƙur'ani. Sai suka ce to ai kaji gaskiya ita an tsare ta, amma shi Alƙur'ani, shi hadisi tunda ba gaskiya ba ne ba tsare shi ba. Kaga wannan maganar kuskure ne, kamar da na faɗa, ga littattafai Allah ya saukar a baya amma ba a ba su tsaro ba ta yadda an caccanza su. Amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutunta karantarwar wa'annan annabawan, ta yadda a zamanin shi ma za a zo a samu kes tsakanin Bayahude da Bayahude, ko tsakanin Bayahude da Kirista ko da Musulmi ko wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su ya ce ku zo ku karanta. Allah ya ce ma fa'atu bit taurati, ku kawo at-Taurat, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqin, inda da gaske kuke yi. Ya nuna me? Ashe at-Taura kimarta a matsayinta na at-Taura yana nan a wurin Allah a matsayin littafin Allah. Ƙaryar da suka sa a ciki ita ce idan an auna ta da gaskiyar da ta zo daga da wahayi daga Annabi sallallahu daga mala'ika Jibril zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Alqur'ani, ita ce ba za a yi aiki da ita ba, ita ce ba za a ƙaryata ba, za a ɗauke ta a matsayin gaskiya ba. To kaga kenan rashin ba wa hadisi kariya daga Allah irin kariyar da aka ba Alqur'ani ba zai zama dalili na cewa hadisi ya zama ƙarya ba. Sai dai ya zama dalili na cewa idan hadisi ya zo ba za a yi saurin gaskatawa ba, sai idan bincike ya tabbatar wannan hadisin ya tabbatar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Abu na biyar daga cikin dalilansu ko shubuhohin da suka riƙe, don ba za a kira su dalili ba, daga cikin hujjojinsu wanda suka zama shubuha a wajensu, shine suka ce wai a cikin hadisai akwai tufka da warwara. Eh, sau da yawa zaka ji sun zo suna wannan magana cewa hadisai akwai tufka da warwara a cikin su, sai ka ji ya ce maka ga hadisi nan an zo an ce duk mutumin da ya alwala in ya taɓa al'aurarsa alwalarsa ta karye, hadisin Busra ko? Sai kuma su ce mata kuma ga wani hadisi wanda ya ce, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi game da mutumin da ya taɓa al'aurarsa, sai ya ce to ai wannan wata tsoka ce kawai daga jikinka. Suka ce to ka ji tufka da warwara, an ce manzon Allah ya ce can in ka taɓa gaban ka kai alwala, nan kuma ya ce in an ce shi ya ce ka taɓa ai wata tsoka ce jikinka alwalar ka tana nan. To suna kawo ire-iren wayannan hadisai da zaka samu cewa kamar akwai riƙe, suna cewa ai hadisi yana da rabe-rabe, rabe-raben hadisi, a ce wannan hadisi sahihi ne, wannan hasan ne, wannan mawdu, wannan mawquf, wannan da'if, haka. Sai suka ce kai ka taɓa jin wata aya da ifiya? To tunda ba a aya babu da'ifiya, to ka riƙe Qur'ani kai kamar hadisi tunda a cikin sa akwai da'ifi. Babu shakka malaman ilmul hadith, malaman mustalahul hadith, Sun yi ƙoƙari tun na da, tun shekara 1000 da wani abu suke ƙoƙari wajen in an ce wannan abin hadisi ne, ya za su yi tantance su tabbatar ya tabbata hadisin ko bai tabbata ba. Gwargwadon dalilai da suka samu na cewa eh, wannan ya tabbata hadisi ne, cewa lalle daga annabi yake, babu ƙarya a ciki, gwargwadon da za su ba wannan hadisin matsayi. To an samu waɗansu sun ƙirƙiri hadisai na ƙarya sun danganta wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu da wata kyakkyawan niyya a tasu a tunaninsu, wasu kuma dama da mugunyar niyyar matan a tunanin nasu. To wajen ƙoƙarin tsarkake wa'annan hadisan daga wa'annan na ƙarya ɗin, shine dalilin rubuta hadisan. Aka samu malamai irin su Imam Bukhari, irin su Imam Muslim suka rubuta littattafan da ake kira Sahih Bukhari, Sahih Muslim da sauransu, wanda kullum a bakin wayannan malaman na yan Qur'aniyun zaka ga cewa babu littafin da suke kai hari kamar Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Wajen ƙoƙarin kore wa'annan hadisan na ƙarya ne aka rubuta wa'annan littattafan. To idan abu akwai na ƙarya a ciki, sai zama babu na gaskiya? Hujja ne wannan? Allah ya ba mu labari cewa ya saukar da Attaura ga Annabi Musa, ya saukar da Injila ga Annabi Isa, ya saukar da Annabi Dawud da Zabura. Duka Alƙur'ani ya ba mu labarin wannan, babu wani musulmi da yake shakkar haka. Amma a ƙarshe me ya faru? Tunda Allah bai ba wa Attaura da Injila da Zabura kariya irin wanda ya ba Alƙur'ani ba. Ai an caccanza ayoyin Attaura, an caccanza ayoyin Injila, an caccanza ayoyin Zabura. To sai ya zama wa'annan da aka canza din, saboda an canza wasu, sai ya zama wa'anda ba a canza din ma ƙarya ne? Kaga ba zai zama dalili ba. To amma tunaninsu ya bata akan haka, suna amfani da cewa ai tunda a cikin hadisi har akwai na ƙarya, akwai mai rauni, to kawai hadisai gaba ɗaya ka kwashe ka zubar da su, wanda wannan kuskure ne. Abu na huɗu daga cikin madogararsu da ta zama shubuha gare su shine wai rashin kariya da Allah subhanahu. Alqur'ani ba ya ce ai sallah ba? To Alqur'ani ko bai sake sauka ya ce ga yadda annabi ya sallah ba. Wannan sallar da yayi din, wa'inda suka kalli sallar suka riƙe suka ce ga yadda ya sallah, suke karantarwa ga yadda annabi yake sallah. Aka samu lokacin da aka ga cewa rashin imani yayi wa mutane yawa, har an fara yi wa annabi ƙarya. Wannan bayanan su aka rubuce ake kiransu a matsayin hadisi. To da haka kenan, ko dai mu riƙe abin da waɗanda suka rayu da manzo Allah suka gani yadda yake yi a matsayin hadisi mu yi, ko kuma yau wanda ya ƙaryata shi ya ba mu nashi hadisin sai mu aiki da nashi kenan. To wannan shine hujjarsu ta farko. Hujjarsu ta biyu akan cewa ba su yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, shine suna cewa wai ai shi hadisi ba wahayin annabi, ba wahayi aka yi wa annabi nashi ba. Shi Alqur'ani wahayi aka yi, amma shi hadisi ai ba wahayi ba ne. To ita ma wannan magana akwai kuskure a cikin ta. Babu shakka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda an ce hadisi duk maganar da ta danganta zuwa ga annabi, in dai ta tabbata ta hanyar bincike da bin kokkofi na malamai, to babu shakka ana kiranta hadisin annabi. To akwai abubuwa na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke na mu'amala ne. Wannan ba za ka ce wahayinsa aka yi musu ba, wahayin shi aka yi musu ba, a wahayin su aka yi mashi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rayuwa gurgurdan irin ilhama da Ubangiji ya bashi da yake ganin haka daidai ne, haka kuskure ne. To aka rubuta yana a matsayin ga yadda annabi ya kaza, a ce ma ga yadda ya ci abinci, ga yadda yake shiga bayi, ga yadda yake gaisawa da mutum, ga yadda ya sallar jana'iza, ga yadda ya kaza, irin wayannan bayanan dukan su hadisai ne. To amma idan aka zo maganar addini, ibada, shi aikin ibada, to shi kuma wannan wani abu ne wanda wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya furuci na son zuciya. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abu a matsayin ibada ko ya faɗi abu a matsayin doka, a matsayin addini, to wannan babu makawa wahayinsa aka yi mai, ko da ko wahayin Allah bai bashi a matsayin ayatun tutla ba, ko ba a bashi a matsayin ayoyi da ake karantawa ba, dan baya yin katsalandan akan abin da ya shafi ibada da addini da matsayi na Allah subhanahu wataala. Amma a babin rayuwa, to wannan an bashi dama yadda aka ba kowa dama ya aikata abin da yake ganin daidai ne zai zama maslaha. To a taƙaice wannan shine abu na biyu. Shubha ta uku da yan kalakato suka riƙe, shi ma umda ne a wannan aƙidar. Bayan kai komo da aka yi da rigingimu da mai tsakaninsa da wasu shugabannin Izala na wancan lokaci, ya ce ya fita daga ƙungiyar Izala, sai ya koma gefe ya kafa da'awarsa, sai ya koma wannan da'awa ta ƙalubalantar littattafai. Har yanzu yana girmama Malam Abubakar Gumi a matsayin malamin addini, amma kuma bai yarda abin da Malam Abubakar Gumi ya karantar addini ba ne, saboda bai yarda da littattafai a matsayin littattafan addini ba. To wannan malam da ake masa laƙabi da Malam Ɗan Gungu ya daga cikin manyan malaman su fitattu shahararru, Wanda suka ba da gudunmawa sosai wajen yaduwar wannan aƙida kuma suke ci gaba da bata kariya. Mutum na uku wanda shi kuma a yanzu duk ya fi wayannan biyun haɗari saboda ficensa da gogewarsa da zamani da cewa kuma shi ma ya yi karatu, shine Malam Yahaya Masussuka. Malam Yahaya Masussuka ni ina da alaƙoƙi da dama da suka haɗa mu da shi, waɗanda ya sa na ɗan san shi duk da shi bai san ni ba. Na farko dai shi mutumin Dutsen Ma ne ta jihar Katsina. Ni ma kuma asali na mutumin Dutsen Ma ne, tunda mahaifina ɗan Kuki ne a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dutsen Ma. Kaga muna da alaƙa da juna da shi kenan ta gari. Abu na biyu, Masussukan da ake masa inkiya da ita Masussukan gari ne. Shi kuma garin Masussuka yana ƙarƙashin Ningi Local Government, wanda ni kuma a Ningi Local Government aka haife ni. Na uku, mun yi karatu da shi a makaranta guda ɗaya. Ma'ana a harkar karatu irin na allo shi kamar siniya na ne. Har a harkar tafsirin Alƙur'ani ɗin shi siniya na ne. Domin su malamin da ya karantar da su tafsirin Alƙur'ani shine Malam Ali Masussuka. Shi ko Malam Ali Masussuka ya rasu ne a kusan shekarun 1997 ko 98, a daidai wannan tsakanin. To bayan rasuwarsa a daidai irin wayannan shekarun sai ɗalibansa suka tarwatse, kowa kusan ya kama gaban shi. Sai aka ɗauko wani ƙaninsa ana ce masa Malam Musa, shi kuma daga Kano, daga cikin birnin Kano, sai aka dawo da shi Masussuka sai ya riƙe tsangayar. To a daidai wannan lokacin mu kuma muka zo. Amma mahaifina ya zama a tsangayar lokacin da su Malam Yahaya Masussuka, su Malam Lawan Ɗan Darki, su Malam Ali Gurgu. Kuma na farko mantawa aka faɗi ba daidai ba, yanzu aka gyara. To a cikin maganar Allah za a samu wannan? Ba za a samu wannan a cikin maganar Allah ba. To sai suka kafa hujja da cewa to ai hadisan da daga annabi suke, tunda shi wa ma yantiqu anil hawa ne, ba za a samu ya faɗi wani abu jiya yau kuma ya zo faɗi wani abu sabanin shi ba. Don wani zai kafa maka hujja da wannan cewa to ai ga wani hadisin da shi ba aiki ba ne, ballantana ka ce annasikh wal mansukh ne. To a irin nan ne nake cewa abun mamaki su da suke kiran kansu alqur'aniyun kamar ba sa tare da alqur'ani. Malam Musa, in ka bi alqur'ani abin zai baka mamaki. Irin wa'annan maganganun da suke yi magana ce wanda ba musulmi ba ne, in akwai wanda ya kamata yi ta, wanda ba musulmi ba ne ya kamata ya zo ya maka ita, sai ka wayar masa da kai. Saboda idan muna karanta alqur'ani za mu ga cewa hatta a babin labari, ba a babin hukunci ba, hukunci na faɗa ana iya canjawa. To hatta a babin labari alqur'ani yana zuwa ya faɗi wani abu daban yau, gobe kuma ka samu abin da aka faɗa daban idan ba bayani aka yi maka ba. Wannan sai nuna alqur'ani ƙarya ne? A'a, kai da baka fahimci alqur'ani ba kai ƙarya. Misali, akwai maganganu da yawa da suka shafi tashin alkiyama. Ka kuma wannan ai labari ne. Labari ne. To tunda kuwa maganar tashin alkiyama labari ne Allah ya ba da, ba hukunci ba ne, ba za ka ce a'a da Allah ya tsara zai yi kaza a alkiyama kuma sai zo ya fasa ya ce zai yi kaza ba. Amma Allah subhanahu wata'ala yana faɗa yana cewa ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Suratul Ma'arij kenan ko? Mala'iku suna hawa da ruhi zuwa gare shi a cikin wani yini. Wani yini ne? Wunin alkiyama. Kowa zai ce maka haka ko? Sai Allah ce miqdaruhu, gwargwadon tsawon wunin, 50 alfasana, kamar shekara 50,000 ne. Yanzu wannan alqur'ani ne ya faɗa. Yinin alkiyama kamar shekara nawa? 50,000. To kuma alqur'anin ne ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wani yini ne a wajen Ubangijinka, shine na alkiyama ko? Kamar shekara 1000 yake ga abin da kuke kirgawa na shekarunku na duniya. Yanzu alqur'ani ya faɗa yinin alkiyama shekara 1000, yinin alkiyama shekara 50,000 a lafuzzan su. Wanda samun irin wannan a cikin nassi ba shi yake nuna shi wannan nassin daidai ne ko ba daidai ba. Maganganu irin waɗanda suka shafi addini su ne ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ba, wa'annan nassin guda biyu. In dai zahirin za ka ɗauka ba za ka je wajen malamai su koya maka ba, to ba za ka fasa cin karo da wannan tufka da warwara ɗin ba. Su malamai ne za su gaya maka. Na farko dai akwai annasikh wal mansukh. Akwai abin da yake nasikh, wani hukunci ne zai shafe, al mansukh Wani hukunci da da ake amfani da shi. Wannan akwai shi a cikin Alqur'ani, Allah yana cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. To a cikin hadisan manzo Allah sama akwai irin wayannan. Misali, zaka samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutane ziyartar makabarta. Sai ka je ka ci karo da wannan hadisin. Wata nan sai ka yi karatu, sai ka ci karo da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku ziyarci makabarta. Da na hana ku zuwa ziyartar makabarta ko? To ku je ku ziyarci makabarta, za ta tuna muku lahira. Me hikimar yin haka? Sai malamai suka ce a karan farko da mutane suke zuwa kaburbura suna yin ibada, sai aka hana su. Da suka yi ilimi suka samu tarbiyyar addini da aƙida, sai aka ba su dama su je su ziyara a matsayin ziyarta da yawan mamaci addu'a. Sai ka samu ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana cewa mutumin da ya ɗauki gawa ya wanki gawa ya yi wanka, wanda ya ɗauki gawa ya alwala. Kana nan kana karatu sai ka samu hadisi an ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama ce in kun ɗauki gawa ba sai kun sake alwala fa, ai gawawakin ku ba najasa ba ne. To kaga bai da bambanci da wancan annasikh wal mansukh da yake cikin Alqur'ani. Wani hukunci ne da aka kawo saboda wani dalili, aka zo kuma aka ɗauke wannan hukuncin saboda wani dalili. To wannan ababin abin da ya shafi hukunce hukunce kenan. To akwai kuma babi na ba da labari, wanda babi na ba da labari shi idan aka zo aka ce an ba da labari kaza, daga baya sai aka zo aka ba da wani labarin saɓanin wannan, to ɗayan biyu yake nunawa: ko dai labarin farko ya zama ƙarya, yanzu na biyu shine gaskiya, ko kuma na